Ɗabi'ar mutane ce a duk lokacin da ka zo da wani abu sabo, updated, wato na zamani, to wannan abun yana burge su. Don haka kai ma idan kana son ka burge wani ko wata, so daga yau za ka yi amfani da wasu kalmomi na Turanci domin su bambanta da kalmomin da aka saba amfani da su ko da yaushe, har ma kuma da expressions. Da haka ku biyo ni a cikin bidiyon domin ganin wannan kalmomin da kuma expressions ɗin. Misali, mu ɗauki kalmar friend. Friend kalma ce da mun san tana nufin aboki. To amma kalma ce da kowa ya san ta, ita ake amfani da ita idan ana son a nuna aboki. Don haka ga kalmomin da za a yi amfani da su maimakon amfani da kalmar friend. Akwai kalmar buddy, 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 ita ma tana nufin aboki. Sannan akwai kalmar pal, pal, ita ma tana nufin aboki. He is my pal, shi abokina ne. Sannan kuma akwai amini, wato aboki na ƙud da ƙud kenan. Shi kuma za ka yi amfani da kalmar chum, chum shi ne aboki na ƙud da ƙud. Maimakon ka ce close friend ko intimate friend, za ka yi amfani da chum. Sai kuma kalmar enemy, enemy ta maƙiyi. Za ka iya amfani da kalmar foe, foe. He is my foe, shi maƙiyina ne misali. Expression na "I love you" expression ne da ake amfani da shi tsawon shekara da shekaru domin nuna wa wanda kake so kana son shi. To amma kasantuwar kullum shi ake maimaitawa, akwai hanyar da za ka bi ka nuna wa mutum kana son sa ba ta hanyar amfani da "I love you" ba, wanda wataƙila hakan zai fi burge shi, abin zai fi zama unique, wato baƙo a gare shi. Da farko za ka iya amfani da wannan hanyar, ka ce, "You mean the world to me, you mean the world to me." So na san in ka gaya wa budurwarka ko matarka wannan kalmar, zai matuƙar burge ta. Ko kuma ka ce, "You are my everything, you are my everything." Ko ka ce, "I cherish you deeply, I cherish you deeply." Ko kuma, "My heart belongs to you, my heart belongs to you." Ko kuma, "I'm crazy about you, I'm crazy about you." Ko kuma, "You complete me, you complete me." Wannan kaɗan kenan daga cikin hanyoyin da za ka yi amfani da su wajen bayyana wa wanda kake so kana son shi, wanda zai fi matuƙar burge shi akan kai amfani da kalmar "I love you".